فهو سيد الأولين والآخرين وأفضل الأولين والآخرين، عليه أفضل صلاة المصلين وأزكى سلام المسلمين.
To, Annabi alaihi salatu wassalamu shi ya ba wa duniya wato gudunmawa a zaman lafiya. Shi gudunmawa da Annabi alaihi ya bayar mai tushe ce, mai saiwa, ba gudunmawa ce an galala ba. Da mafi yawan zaman lafiya da mutane suke faɗa a yanzu shine kurin ka ji shiru kamar ba a doke-doke a gari ko jefe-jefe, shine zaman lafiya. A musulunci ba wannan ne zaman lafiya ba. Zaman lafiya murhu ne, yana da duwatsu guda uku. Ɗaya dutsen shine alfardu, mutum ɗaya. Kowane mutum tubali ne na rayuwar al'umma. Ɗaya dutsen shine gidan aure, ɗaya dutsen shine mujtama. To anan annaba sai ya dasa zaman lafiya. Idan mutum shi kaɗai bai samu zaman lafiya ba, to bayan da za a yi gidaje su samu zaman lafiya. Idan gidaje ba su samu zaman lafiya ba, to bayan da za a yi mujtama gari ya samu zaman lafiya. To sai aka ɗauko daga farko mutum a dasa masa abin da zai ba shi zaman lafiya. Na farko sai shi ya zama da nutsuwa, yana da kwanciyar hankali, babu abin da yake tasar hankalinsa. Tushen kwanciyar hankali da nutsuwa shine aƙida ta musulunci. Ita kuma aƙidar babu rufa-rufa a cikinta, babu rufa-ida, babu kuma irin ɗaurin gwarmai ɗin nan wadda suke kira turanci hodgepodge of unrelated ideas ko kuma jumble of unrelated ideas. Komai na musulunci is simple, a fili ike. Abu na farko, Allah ɗaya. Wannan Allah ɗayan laisa kamislihi shay'un, babu abin da ya kama da shi. Wannan Allah ɗayan khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai. Sannan wannan Allah ɗayan shine alhayyul qayyum, rayayen da ba zai karɓi mutuwa ba, ko mai kula da komai, ba abin da yake kubuce masa. To sai kuma Muhammadu Rasulullahi sallama, manzon Allah ne, ko basharun yuha ilai, mutum ne yana da ɗabi'u irin ta mutane, amma ana masa wa yana karɓo hasken Allah yana ɗora mutane a kai. Saboda haka ya zo da Alƙur'ani. To wanda ya samu wannan ya samu tushen zaman lafiya, domin ba shi da rarraba hankali. A ce wannan Allahnsa ne, wancan Allahnsa ne, wancan Allahnsa ne, hankalinsa zai rabu. Amma an tsaye da shi akan abu guda ɗaya. To bayan ya samu wannan, to sai kuma abin da zai ba shi ɗumanina. Me ɗumanina? A haɗa dangantaka tsakaninsa da mahaliccinsa don ya samu kwanciyar hankali. Sai Ubangiji ya ce, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayanka suka tambaye ni, ka ce ni a kusa nake. Ujibu da awatar da'i iza da'a, duk wanda ya roƙe ni zan amsa masa, zan ansa masa. Wannan an yi ne don ka samu nutsuwa cewa ubangijin wannan da kake bi wato mai sauƙi ne, ba shi da mai gadi, ba shi da wanda zai shige maka gaba. In ka zo za ka yi mu'amala da shi, muddar ka ba da gaskiya ka ba Annabi alaihi salamu, shi kenan. Amma a ce a ƙofarsa akwai mai gadi sai an maka iso, to babu wannan. Sannan kuma ya buɗe maka hanya wacce idan kana son ganawa da shi, abu ɗaya za ka yi: alola. Kana yin alola, fuskanci alƙibla, kana cewa Allahu akbar, to gana tsakaninka da Allah kuma ta shiga. A lokacin ba protocol da zai baka lokaci, wanda zai cika minti kaza za ka yi. A wani lokacin hatta mala'ikun da suke tare da kai ba su san abin da kuke ba kai da mahaliccinka, sai in ya gaya musu. Ko ba wanda zai ce da kai ka daɗe, waɗansu suna jira, sai lokacin da ka so ka ce assalamu alaikum. To an maka wannan ne don kowane mutum ya sami nutsuwa. To bayan an yi wannan, mutum ya san dangantaka tsakaninsa da Allah mai ƙarfi ce. To sai kuma aka zo aka ce maka at-takalifu wa ɗaƙa. Akwai takalifi, akwai kuma ikonka, abin da za ka iya.
Nan ma sai aka baku kwanciyar hankali, aka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai wata ibada sai wadda za ta iya. Kaga ba a sa ka a cikin uku ba, ka samu kwanciyar hankali. Domin ita ibada in aka ɗora maka ita wadda zaka iya, wadda ba za ka iya ba, to abin da zai biyo baya, in ma duk wata baiwa da Allah ya baka a murƙushe ta a kashe ta, in ma kuma kai kai tawaye ka ƙibi. To sai aka ba da ita daidai gwargwadon da za ka iya. Saboda haka ibadun sai aka ɗora su a kan azima. In ka samu kanka a wani hali sai kuma aka koma da kai kan rukhsa. Idan akwai ruwa za ka yi alola, inda lafiya za ka yi alola, amma in rashin lafiya ta shigo sai aka sauka daga azima a koma ruksa. In ba ruwa shi ma a koma daga azima a koma ruksa, sai kai taimama. In kana sallah raka'a huɗu, in tafiya ta kama ka saboda yankin azaba ce, sai ka ce an maida su su zama biyu, kuma an so ka jawo lokacin wata ka haɗa ta da wata ka yi. Wannan an yi ne saboda a nuna maka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan kuma abin da aka ce zaka ɗebo a aljihunka ne ka bayar, sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mai gida an zai ce da iyali liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Shi kiran gwargwadon abin da mutum zai iya gwargwadon ikonsa. Wannan an yi ne dan fardu ya samu nutsuwa, hankalin sai kwanta. In an samu kwanciyar hankalin mutum to komai zai tafi daidai in nutsatse ne shi. To bayan an yi wannan takalifin, to ba a so a kwanta, wato a kashe maka wa'yansu abubuwa naka ba. Sai aka ce bayan an yi takalifa an ɗora maka ibadu, to akwai kuma ashwaq da daruriyat. Ashwaq shine abin da kake buri na sha'awa ta rayuwa. Akwai sha'awar ci, akwai sha'awar sha, akwai sha'awar mallaka, akwai sha'awar ado, akwai sha'awa ta auratayya. Sai musulunci duk bai kashe su ba. In aka kashe su an samu abin da Laraba suke kiransa kaftu. To wanda aka yi haka ba zai rayu cikin kwanciyar hankali ba. In kuma aka sake su kai tsaye, to a nan kuma zai zama dabba. Dabba ba abin da take sai abin da take sha'awa kawai shi za ta yi, ba mai tsare ta. Sai aka ce sha'awa ta harkar auratayya bi da ita ta hanyar aure. In ka bi da ita hanyar sai ta ɗaga ƙadarinka a gurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sannan in ka zo wajen cin abinci, in ka bi hanyar da aka tsara mai tsafta, to sai ta ɗaga ƙadarinka ka zama mujabud da'awa, domin a ɗibɗa'a maka tujab da'awatuka. Abincinka ya zama tsatsarka, da ka ɗaga hannu ka ce ya Allahu, zai ce da kai labbaika ya fulan. To kaga musulunci ya bawa mutum ɗaya yanda zai samu nutsuwa a cikin al'umma. To bayan an yi wannan, to sai kuma abin da yake cikin zuciya na fushi, shi kuma Allah bai yi doka ya hana yin fushi ba, sai ya bi ta hanyar rarrashi da targibi, kwaɗaitar da kai. Sai ce wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Wanda ya haƙuri kuma ya gafarta, kaga biyu suke a haɗe, as-sabr wal ghufran. Domin in mutum ya haƙuri bai gafara ba, to zai zama yayi ƙullata, zai tare shi gaba irama. Zai haƙuri kuma zai yafe, kaga zuciya za ta kwanta. In fa ta kwanta ba ko za ta juye ta zama ciwo kuma. Sannan kuma sai ce wal kazimin al gaiza wal afina anin nas wallahi yuhibbul muhsinin. Ba a ce baka fushi ba, zaka haɗe fushin. Sannan in an haɗe fushin kuma afuwa ake. Akwai wanda zai haɗiye fushi ya ce za mu haɗu gaba, amma a musulunci an ce ka haɗiye kuma ka yi afuwa. Abin da zai zame maka miki a zuciya an cire shi, zuciyarka lafiyayya ce. Sannan bayan an yi wannan, to rayuwa tana faruwa a dinga samun matsaloli da abubuwan baƙin ciki. Ba a yi doka a ce kar ka ƙara baƙin ciki ba. In aka ce kar a ƙara baƙin ciki, sai zuciya ta bushe, tafi kuma dutse bushewa. Sai aka ce baƙin ciki ɗabi'a ce, za ta iya faruwa. In ta zo, ga matakin da za ka ɗauka. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in Min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min as-samarati wal anfusi was samarat, ko sai ce wa bashir sabiri allazina idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga nan an baka dama idan abun bakin ciki yasa ba a ce ba za ka yi ba, za ka yi, amma kalmominka su gamsar da Ubangiji ka sami yardar Allah. Sai Annabi alaihi nuna mana a aikace lokacin da tsansa sai na Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu anhu irasu, sai Annabi alaihi salam ya ce, ya Ibrahim, inna li firaqika lamahzunun, mu mun yi bakin ciki na rabuwa da kai, amma al'aina tadma'u, ido yana zo da hawaye, wal lisanu la yaqulu illa ma yurdi rabbana, harshe ba zai faɗi komai ba sai abin da Allah ya gamsu zai yarda da shi. To kaga an buɗa bala'i zai iya samuwa, ba a ce kar kai bakin ciki ba, za ka yi, amma ga matakan da za ka ɗauka. Kaga ɗan adam ba a kashe masa duk abin da yake tattare da shi ba. To wannan a ɗan taƙaice shine ɗan ba na yanda ɗan adam yake zama mai wato lafiyayye ko mai zaman lafiya. In yana da wannan nutsuwar, duk hudda da za a yi da shi to za ta zama mai kyau. To sai zaman gida, shi kuma ana ɗora shi shi ma akan dutse uku, shine salamatul baiti, tsoron gida. Shi kuma in za a yi shi sai an duba, sai an yi zaɓe. Matar a duba ta, a ga sha'anin addininta da bin Allahnta da kiyawar shari'a. Shi kuma namiji a samu cewa mai amana ne ko wato mai kula da amana ne, kuma yana da kyawawan halaye. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda da za a bawa ya, to a tabbatar yana da addini, sannan kuma yana da kyawawan halaye. To me wannan shi ake ba ya. In ba a bashi ba, fitina da ɓanna za ta afku a doron ƙasa. Ita kuma mace ana aurenta saboda ɗayan huɗu: ko kyau, ko dukiya, ko nasaba, ko addini. Sai Annabi alaihi ya ce, alayka bi zati dini tarifar yadaka. Ina jin hankali ka aure mai kula da addini, in ka ki zaka tsiyata. To in aka samu wannan, suka zo suka zauna aka yi aure, an yi shi bisa yarjejeniya da kuma yardar kowane ɓangare, namijin ya yarda, matar ta yarda, kuma zaɓin kowanne. To sannan aka zo sai an shaidawa, an tara jama'a, a ɗaura wannan auren a ijabi da ƙabuli, sannan a sa masu shaida su shaida, sannan a ba da sadaki, sannan kuma a yi biki. Mata su yi guda, su yi kaɗe-kaɗensu wanda shari'a ba ta hana ba, kuma kada su yi cuɗanya da maza, kar kuma fitsara ta shiga ciki. Sannan an yi shi, yinsa ake na dindindin mutu raba, ba a yadda da aure tamfurare ba. An yi shi ne don saboda gidan ya zauna lafiya, macen ta ji a ranta tana ta samu gida, shi ma ya ji matarsa ce. Shi isa hatta mafuƙudi in an rasa shi, ba a san mutum, aka nemi mutum aka rasa, to gaban alƙali za a, in aka gaya masa an nemi wani an rasa, an gama bincike ba a gan shi ba, dan da alƙali ya yanke cewa wani ya zama mafuƙudi, an neme shi an rasa, to sai ba matar gaiba ta je ta, sai ba ta izini ta je ta yi aure, ba an samu shaidu cewa tabbas baya nan. Tun aka ba ta ta je ta yi aure, idan aka gama ɗaurin auren, ta gama wanke-wankenta, ta gama shirye-shiryenta kaf, an je an yi jere a ɗaki, sai bayan magariba za a kai ta kawai da la'asar sai tsohon mijin ida, wancan auren na biyu babu shi. Mijinta na da gidansa za ta zamanta, shi kenan aurensa dama yana nan. In kuma har aka ɗauke ta aka shigar da ita gidan miji, bayan an dawo sai kuma miji ya fito na da, shikenan ya rasa ta, gidan wancan da aka kai na biyun nan za ta zauna. Wanda shi ra'ayin sai na Umar radiyallahu anhu. Masana falsafar musulunci sai suka ce abin da sai na Umar yi wannan saboda a samu kwanciyar hankali a gidan aure. Idan mutum ya ɓata Alƙali ba matarsa gaiba har wani ya aure ta. Idan aka yanke a shari'a cewa duk ran da ya fito za ta koma gidan wancan, to wannan da yake aurenta ba zai ƙara samun kwanciyar hankali ba. Kullum yana jin tsoron ya mata wahala, sai dinga yana kiwata wa wani. Sannan kuma zai zame mugun hali, domin baya in ya ji daɗin zama da ita ba zai so wancan ya fito ba. To da aka sai aka ce in ya fito, in dai ta riga ta tare, ba za ta zauna a hannun wannan ba. Sai dai hanya ɗaya. Idan tsohon mijin da izo i bayyana ya tambaya, an ce matarsa ta auri ne, ya aka yi aka ce an je gaban alƙalin ba da shaida. In ya koma kotu ya ce bai yadda da wa'annan shaidun ba, shi kenan wancan auren da biyu shi ma ya mutu. To wannan da shi gida yake samun kwanciyar hankali. Sai Allah ya ce, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kaga kwanciyar hankali, ƙauna da kuma jin ƙai, to a kansa ake gina zaman aure. Sannan sai aka raba aiki. Ita mace ta zauna ta kula da gida, ta sa gida ya dinga ƙanshi, ta sa gida ya dinga haske, yaran gida su masu nutsuwa, masu hankali, masu tarbiyya. Shi ko mai gida ya ba gidan kariya, ya je ya samo. Yasa Annabi alaihi salam ya ce ɗauko kuɗi, raba huɗu, kashi ɗaya sai bawa ka ‘yanta, kuma ka san ayar falaqta hamal aqaba, kuma adraka mal aqaba, fakku raqaba. Ka san muhimmancin ‘yanta bawa, duk gaɓoɓinsa za su fanshi naka gobe alƙiyama. Sai kuma na biyu, id'amun fi yawmin zi masgaba, yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Ci da miskini, shi ma an san alherin ciyar da mabuƙaci. A ce to sa kuɗinka a nan, shine fuska ta biyu. Fuska ta uku shine ciyar da sojojin musulunci da hanyoyin da za a yaɗa addinin musulunci. Amin yawmin illa wa malakani yanzilani, ahaduhuma yaqulu Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wal akharu yaqulu Allahumma a'ti mumsikan talafa. Babu wata rana da garin Allah yake wayewa face sai mala'iku guda biyu sun sauko. Ɗaya addu'arsa shine, Ubangiji, duk wanda yake ciyarwa ka bashi musaya. Ma'anar wannan shine ciyarwa ta farilla, ci da iyali, a kansa ake addu'a, ba ciyarwa ta nafila ba. Ta ci da iyali wadda aka ɗora mutum in ya ƙi, to an yana yin ita ce wannan mala'ikan yake masa addu'a, Allah ka bashi musaya. Musayar Allah kuma ta fi ta gona. Gona ce za ka shuka, in ka sa mata ƙwaya ɗaya sai tafi da zangarniya bakwai, ko ce zangarniya ta zama tana da ƙwaya guda 100. To shi Allah ya tashi saka maka sai ya fi haka. To almala'ika kullum har a yanzu wannan addu'ar yake, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Gida ya samu kwanciyar hankali, a zauna lafiya. Sannan in an sami wani abu wanda zai iya tada hankali a gidan a kasa fahimta, to sai aka ce a yi sulhu. Fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. A turan za su yi sulhu tsakanin ɓangaren mijin da na matar, amma wanda za je su yi sulhun kada wanda i goyi da bayan gyara, Allah zai sa a yi muwafaka, za su sasanta su. Sannan in abin ya kai ya komo wannan bai ba, to ba a yadda ka yi saki ba. Matar ta samu kwanciyar hankali, ba kawai za a dinga faɗa ta zama kawai da an so ko a faɗi kalma. Halali ne, amma Allah baya son sa. Sai aka ce to kar a sake ta sai in ta yi tsarki. Bayan ta yi tsarkin ko ba a kusance ta ba, ko bayan an sake ta kar a ƙara mata, kuma kar a fidda ita daga gidan. Jarila Allah ya hudisu ba'da zalika. Wataƙila shaiɗanin da ya hau kai, dan ka san a gidan aure akan samu wata matsala, shine matar gidan ta hau makahon doki, shi ma mai gidan ya hau makahon doki da ita, shi kenan. To na an yi ne a samu salama da zaman lafiya na gidan aure.
To shi ma abu ne wanda yake mai faɗi, na ɗan ba mu haske wanda za mu gane yadda Annabi alsa ya kawo yadda ɗan adam zai zauna lafiya. To sai kuma mujtama, shi kuma mujtama rayuwar yau da gobe, ita kuma Annabi alaihi salamu sai yake cewa taral mu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim kama salil jasadi idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis sari wal umma. Al'ummar musulmi mumine kamar gangar jiki suke. Gangar jiki ko akwai zumunci, akwai goyon bayan juna, akwai kuma tallafawa juna, kuma sannan kowanne yana kaddara aikin kowanne, ba wanda yake raina wani. Misali, a jikin ɗan adam babu inda ifa alfahari da shi irin fuskarsa, ko mace ko namiji. Ita ake bayyanawa, ita ce take nuna alamar kyau da sauransu. To wannan fuska a jikin ɗan adam ba ta yi wa muhallin da bayan gari yake fitowa alfahari, domin yana da rana, ita ma tana da rana. To haka ake son zaman al'umma, da mutumin da yake auna gwal ɗanye ya sayar, da mutumin da yake ƙera kuɗi, ko a ɗin yake aiki a yi kuɗi, da mutumin da yake ɗinke-ɗinke, da mutumin da yake kwasar masai, ɗaya suke. Kar ka ga mai kwasar masai ya toka toshe an kana tsar da yau kana raina shi. Gangar jiki ce, in babu shi a wani lokacin tozalta za ka yi. Saboda kayan da gangar jiki wata gaba ba ta raina wata, to haka al'umma take zaune, ba wanda zai raina wani ko sana'arsa, ko wani yana da karamar sana'a wulaƙanta shi babu. Muddar yana da abun yi, to ɗaya ne daga cikin al'umma, za a girmama shi, a karɓe shi hannu biyu biyu, kuma a sa shi a kowace irin harka. To sannan ita gangar jiki akwai zumunci. Idan mutum ya targaɗe yanzu na sai kaluluwa ta fito masa, sai kasa bacci. Saboda ka duk abin da ya samu ɗaya, to ya samu sauran al'umma. Dole su taimaka, in na fitarwa ne a fidda shi, in na taimaka masa ne a taimake shi, in na tsamo shi ne a tsamo shi. To sannan sai kuma aka tsara takaful ijtima'i, taimako na zaman tare. Akwai takafulun madi, akwai takafulun ma'anawi. Takafulun madi shine taimako na abin hannu, taimako na abin hannu, cewa makota daga gidanka zuwa gida 40 dama makota ne, daga gidanka hagu gida 40 makota ne, gaban gidanka gida 40 makota ne, bayan gidanka gida 40. Aka ji lisanu sidikin ya rantse, ya kuma rantsewa, ya kuma rantsewa, sai hankalin sai ta suka ce haba wa khasira man ya rasulullah, ya taɓe ya asara waye? Sai ce man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, ba ma sharrin yi ba, amma makocin yana ji in wani abu ya taso zai iya cutarsa. Annabi ya rantse so uku, wannan ba shi da imani. Kaga an tsara yadda makotaka za ta zama cikin kwanciyar hankali da yin alkhairi. Ka shiga matsayin da za ka shiga gidan makocinka ƙarfe 3 dare, ya yi tafiya, wani alguma ya buga masa waya ce na ga wani ya shiga gidanka. To so ake ya ji hankalinsa kwance, to imaninka ya cika. Amma in ya ji faduwar gaba ko wani sharrin za a to mutum ba shi da imani. An yi haka mutane, al'ummar ta zama cikin kwanciyar hankali. Sannan wani gurin ya ce wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu man bata shab'ana wa jaruhu ja'i'un. Na rantse da Allah ba shi da imani, na rantse da Allah ba shi da imani, na rantse da Allah ba shi da imani, wanda ya kwana da koshi makocin sai kwana da yunwa yana sane. To a wannan, a yanda musulunci ya tsara, babu fallasa, babu cin mutunci, babu gori a duk abin da aka yi wa makoci. Saboda haka makoci an hana tajassusi, ka dinga binciken sirrin mutane. Yanzu kwa na san a garin nan akwai unguwannin da in gari ya waye wani shakiya unguwa zai ɗauki kuɗi ya ba yaro, ya ce zauna ka duba ka ga gidan kowa da safe da aka buɗe ina suka je, me ya shigo gidan, me ya fita, da yamma na da aka gaya min labarin da abin da ya fara unguwa. Shi yasa za ka ga ana kama mutane Ana riƙe sa ce an karɓi kuɗi, in ka bibiya sai ka tarar duk maƙota ne suke ba da sirrin maƙotansu. To musulunci ya kashe wannan, wanda diye kuma ba shi da imani. Rantsuwa sau uku Annabi alaihi salam. Babu tajassusi, kun sana babu tahassus. Tahassus shine ka bincika ka ga wani hali wane yake ciki na rashin daɗi in taimake shi, shi ma an hana. Sai dai ka zama mai hankali da lura, shine yake ba kaza ruwa da marka. Za ka taimaki maƙotanka ba tare da sai ka bincika me suke ciki ba. Kai da kanka ake so basira ka ta kai ka dinga gane halin da suke ciki ba sai ka tambaya ba. Wannan shi ake buƙata. In wani abu ya taso haka ake. Ina karanta Abdullahi ibn al-Muqaffa, wani babban marubuci ne na zamanin Bani al-Abbas. In ya taso daga ofis yakan zauna a masa shimfiɗa jikin wata katanga. In ya zauna bayan la'asar kafin magarba sai ya tashi, a zo a yi zaman fada a gurinsa. To ran nan kawai sai ji an ce mai gidan zai sai da wannan gidan. Sai ce ina zama a inuwa gidan in huta, zai sai da gidansa, ashe na zama mugun makoci. Ai zama na da nake na zama makocinsa. Sai ce nawa aka yi wa gidan kima? Ya san buƙata ce ta sa zai sayar. Sai ce nawa aka yi wa gidan kima? Aka faɗa, sai ce na siya kuma na bar masa. Ga kuɗin kuma an bashi. Ce abin da yake ciki a musulunci ba zai tambaya wace buƙata kake da ita kuma ta nawa ce, wannan ma cutatar da makoci ne. Shi isa gidan kuma ya bar masa da kuɗi, ce na tabbatar tun da ya saka kuɗin a gidan a kasuwa, kuɗinsa zai biya masa buƙatar sauraka an masa. To da makoci gida yake tsada, da makoci gida yake araha, amma al'umma mai hankali. Wani mawaƙi Laraba yana cewa ya lumuna ne an bi ita bin ruksi manzili walam ya arifu jaran hunaka yunagisu wa qultu lahum kuful malama fa inna ma bijiraniha tagalud diyaru wa tarkhus. Suna ta zargina na zaɓe da na sai da gidana araha, ba su san akwai wani mugun makoci da yake musguna mun ba. Tace ku daina zargina, gida arhasa ko tsadarsa makoci. Wannan musulunci ya tsara don mu samu kwanciyar hankali. To da al'ummar mu akan haka take. Akwai zumunci na makotaka, akwai kiyayewa. In mutum zai wa ɗansa shayi sai tattaro 'ya'yan makota ga baki ɗaya sai ya musu. Akwai mutumin da na sani daga gidan Madaki Yola nan, inda mana ta yi ya daina fita kasuwa. Abin da ya kai har Dirimin Iya ya kai Kurmawa, ba gidan da bai sani ba. Daga haka kuma abin da ya tafi har Gabari, ba gidan da bai sani ba. Ko baya tambaya mai halin da kiske, ya san gidan da a wannan tsananin damunar in taimako ne sai an kai musu gero ko an kai musu tsaba ko gari, an ba su abin kaɗawa kuma an ba su abin wato makamashi. Haka zai ba tambaya yake ba. Akwai gidan da in aka ba su abin tukawar za su samu abin makamashi, za su samu abin kaɗawa. Akwai gidan da idan aka tashi aka ba su abin tuƙa za a ba su na kaɗawar, amma na makamashi suna da shi. Wani kuma ga baki ɗaya haka yake har sai an fara mutuwa tuji sannan zai fara fita kasuwa. To da al'umma haka take, duk wanda ya abinci to za a aika gidan makoci a bashi. In sallah ta zo haka za a yi. To wannan musulunci ya tsara ne domin a samu zaman lafiyar mujtama. Sannan kuma an hana mutumin da ya yi kyauta ya kuma zo ya gori. Idan mutum ya yi kyauta yana gori, to sai gaba a buƙatar kyautar tasa, zaman lafiya ba zai yiwu ba. Sannan an hana girman kai. Idan mutum yana girman kai, sauran jama'a ba sa ƙaunarsa. Amma in ya zama ba shi da girman kai, mai tawaru'u, to kowa yana da irin wannan, shi kenan sai al'umma ta zauna lafiya. Sannan banda rowa, duk abin da Allah ya hore maka na baiwa, to kai ƙoƙari al'umma ka ci gajiyar wannan baiwar. Sannan kuma an hana yin sharri. Annabi alaihi salamu yana cewa ka ba da sadaka, ka yi gudunmawa, ka taimaka wa al'umma. Sai sahabi yake cewa In ban samu ba fa? Ya ce an fi na sani ali akharaka, wanda bai iya wata sana'a ba ka koya masa. Sai ce in na kasa wannan fa? Sai ce ta kufu sharraka anin nas yakunu laka sadaka. Ka kare sharrinka ga mutane, baka zagin kowa, baka cin mutuncin kowa, baka cutar kowa da harshenka, baka cutar mutane da hannu, ba sata, ba ta'addanci, ba komai. To sai Allah baka ladan sadaka. To wannan shi ma kaɗan ne daga irin abin da musulunci ya tsara. Idan aka samu na mutum ɗaya, aka samu na gida, aka samu na mujtama society, to shine zaman lafiya zai zama rumfa, sai ya rufe al'umma. Ko wanda ya taɓa shi nutsatsen mutum ne, alheri zai yi. Saboda haka abin da zai biyo baya za a girba. Na farko, kowane mutum zai waye gari so yana da natsuwa, zai taimaki kansa, ya riƙe kansa, ya riƙe iyalinsa, zai ci da su komai. Na biyu, zai yarda cewa duk sana'ar da yake yi wato wakilci yake. Idan ma'aikacin lantarki ne, zai ɗauka wakiltar al'umma yake a ɓangaren lantarki. Wanda yake aikin famfo zai ɗauka wakiltar mutane yake a gurin famfo. Idan malamin makaranta ne, zai ɗauka wakiltar mutane yake a ɓangaren malamin makaranta. Ɗan sanda zai ɗauka wakiltar mutane yake a gurin ɗan sanda. Soja zai ɗauka wakiltar al'umma yake a gurin soja. Alƙali haka. Saboda haka wannan ya je ya menene magabatansa suka bari na alheri don ya ɗora a kai. Sannan ya iya ƙoƙarinsa fuska ta huɗu, shi kuma wani alheri zai bayar don 'yan bayansa zo su. To da haka Allah ba mu ikon kiyayewa. Na yi a sha ruwan tsuntsaye, Allah ya sa mu kiyaye. Kuma wannan annabi mai tarin albarka alaihi salatu wassalam, wannan zai sa mu ga girmansa, kuma ya ba mu gudunmawa. Duk wanda ya baka gudunmawa wadda ba za ta kare ba, to za ka so shi. Annabi sun ya tsirar da mu daga azabar da ba ta da iyaka, ita ce azabar lahira alaihi salam. Ya kuma jawo mana, ya kai mu cikin ni'ima wacce ba za ta kare ba har abada, ita ce aljanna. Saboda haka ba mu da wanda za mu so sai annabi alaihi salatu wassalamu. Sannan bayan wannan alherin da ya mana alaihi salamu, kuma kira jiki mai kyau, zuciya tana son wannan. Allah ya ɗanɗasa shi irin yadda bai taɓa ɗanɗasa wani makhluki ba, domin kulikita mubarra'a min kulli aibin ka annaka qad kulita kama tasha'u. Wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u kulikita mubarra'a min kulli aibin ka annaka qad kulita kama tasha'u. A wajen kyau haka yake. Sannan mai kyakkyawan hali ana son sa, to babu wanda ya kai annabi su wajen kyakkyawan hali. Mai adalci ana son sa, ba wanda ya kai annabi su kyau adalci. Sannan mai ƙarfi na jiki ana son sa, an ga yadda annabi alaihi wa rukanu te lallasa shi. An ga kuma sannan jarumi wanda baya gudu ba ja da ba baya gezau, an gani lokacin da ya je Ta'ifa ko Hunaini, sabai su 12,000 suka tarwatse,